Ruwan dare. Na zaune bai ga gari ba, ɗan hakin da karena shi ka tsone ma ido. Jama'a masu sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Bello Galadanci, kuma yau ina farin cikin gabatar muku da
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai. To.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai.
Kamar ruwa nake hangowa, ya ce a ranshi bayan gangarawa inda yake hango taron jama'a. Duk sai hankalin shi ya bar kalle-kalle ya koma kan inda ya hango, sai doshi wajen. Jama'a, yau ga ɗan ƙasa a cikin jirgin ruwa na yaƙi irin na shekaru 100 zuwa 200 da suka wuce. Jifa-jifa yana ganin irin waɗannan jirage a fina-finan Turawa ana arangama da su, amma yau ga shi a cikin guda ɗaya. Babu shakka haka siffarsa take. Yana tafiya a hankali yana kalle-kalle, ya taɓa wannan abu ya ƙura wancan abu ido. Yana kalle-kalle duk hankalinsa ya dawo jikinsa. A can ɓangaren wajen dafa abinci ne, a wani ɓangaren kuwa wajen baccin kyaftin ne. Da ya shiga ɗakin makamai, a nan ne ya fara ganin igwa-igwa, idanunsa suka buɗe. An girke manya-manyan makaman ƙarfe kamar yadda ake shirya su a jiragen yaƙi a jere suna kallon wasu ƙofofi zuwa waje inda aka yi musu ƙofa ta musamman. Girman kowane guda ɗaya ya fi ingarman doki, ga wasu manya-manyan tsofaffin nakiyoyi a gefensu. Abin kamar na yaƙi da aljanu. A wani ɗaki akwai igwa guda 30, a ranshi ya ce da wayata tana nan ai da na sha selfie. Can sai ya fita daga jirgin ya koma bakin ruwa ya zauna yana kalle-kalle. A gefe akwai 'yan rufa ido da jama'a sun zagaye su suna wasanni. A can ɗaya ɓangaren akwai shaguna da yawa iri-iri, wasu na abinci, wasu na waya, wasu kuma na kayan sakawa da takalma. Tsuntsayen teku sai kuka suke, yamma ta yi, sai hango wani abu a cikin ruwa ƙato yana iyo. Wani ɗan ɓangare nashi ya leƙo waje, kuma kamar mutane ne a wajen. A hankali gugun naku ya miƙe, ya nufi wajen yana buɗe idanu. Saɓanin wancan jirgin da ya share ɗaruruwan shekaru, wannan na zamani ne amma a haka ma an daina amfani da shi. Ya zama na jama'a, musamman masu yawon buɗe idanu. Jirgin farko na katako ne, wannan kuma ƙarfe ne na gugan ƙarfe. Kusan komai na da mita a gefen shi. Ga hanyar wucewa ɗan tsurkuku ba shi da faɗi kwata-kwata. Akwatuna na ƙarfe iri-iri da na'urori da manyan ƙarafuna. Wasu abubuwan ma sai dai mutum ya rasa fahimtar irin aikin da suke yi. Amma kamar na katakon, wannan a cikin shi akwai ɗakuna da ba haya da wajen aje makamai da ɗakin shugaba da sauran abubuwan biyan buƙatu iri-iri wanda mayaƙan ruwa na zamani ke buƙata. Abin sai mutum ya gani, shi kuma wannan jirgi rokoki yake harba a ƙarƙashin ruwa, ga samfuran rokokin kuwa an jibge su da fanka a bayansu. Ga kuma alamu ta ko'ina da ke ɗauke da bayanan hanyoyin tsira daga fakewa idan jirgi ya samu matsala. Mutumin ku a hankali yana zagaye-zagaye yana kalle-kalle, can sai ya ji an masa magana daga baya, sai maza ya juya. Wani baturen mutum mai matsakaicin shekaru sanye da baƙaƙen kayan ofis da aka fi sani da suit ya tunkare shi. Ɗan ƙasa na ƙura masa idanu gabansa ya fara faɗuwa. Dama ga shi ya bar abin da ya kawo shi, wato neman Sandra, ya fara kalle-kalle. To yanzu kuma ga wannan mutum, ko me yake so? Mutumin ya ƙare wa ɗan ƙasa kallo kamar wanda yake neman wani abu, sai tambaye shi, "You have a ID card or passport?" Wato shin yana da wata katin shaida ko fasfonsa? Ɗan ƙasa yana ji an ce ID card da fasfo ya gane abin da mutumin yake nufi. Sai ya fara lalaban jikinsa amma ina babu komai, can sai 'yan canjin da suka rage masa da takardarsa da ke ɗauke da labarin abin da ya kawo shi Amurka. Dama fasfon shi na cikin jaka kuma saurayin Sandra ya gaba da ita. Sai ya fara yi wa Bature bayani. "Is in bag jakata, Sandra boyfriend carry it comot tun a Washington." Bature ya girgiza kai bai gane ba. Ɗan ƙasa ya sake yin turanci. "Passport gone Sandra inside my bag tun ɗazu da safe." Bature ya kurawa ɗan ƙasa ido bai gane me yake nufi ba. Sai ɗan ƙasa ya fara nuna inda fuskar shi ta kumbura da kuma inda rigar shi ta yage. Ya ce, "'Yan damfara ne da ku a garin nan wallahi." Bature dai bai gane komai ba. Sai ya ce, Please sir, I need you to leave. Wato ana buƙatar ya fita daga wannan jirgi kenan. Da mutumin naku ya ga an nuna mashi ƙofar da ya shigo, sai ya nufi matattakala ya ce, me ya yi zafi? Bari na nemo Sandra in karɓi kayana in bar ƙasar nan. Ɗan ƙasa ya shiga gari ya fara zagayawa, ba kamar Washington ba, wannan birni na Baltimore na da tsofaffin gidaje da yawa da masana'antu da kuma jama'a waɗanda ba su da ƙarfin arziki sosai. Ya ringa kallon gidajensu da shagunansu da ma duk wanda ya zo gittawa. Shi ma da sun gan shi sai su bi shi da kallo, musamman ganin irin kayan da ke jikinsa da hula. Duk wanda ya ga ya bi shi da kallo zai iya yi wa magana, sai ɗan ƙasa ya ce, "Hello my friend, I be ɗan ƙasa looking Sandra daga nan Baltimore, my bag sun gudu da shi wallahi." Sai jama'a su girgiza kai su ce ba su gane ba, waɗanda suka gane kuma sai su ce mishi ba su santa ba. Can da ya yi yawon ya yi yawon ya gaji, sai ya samu waje ya zauna, cikin shi ya ƙara, yunwa ta fara damun shi, idanun shi suka yi ja, ya fara muzurai. Yana gefen titi a zaune sai wata tsohuwa ɗauke da wata ƙatuwar leda ta zo wucewa, da ƙyar take ɗaukar leda tana tafiya. Ɗan ƙasa ya kalli manyanta wannan tsohuwa, duk da matsalolin da yake fama da su sai tausayinta ya kama shi. Ba ta yi nisa da wuce shi ba sai leda ta fashe, duk lemo da tufa suka zubo ƙasa suka fara yawo a gefen titi. Da sauri ya miƙe ya nufi tsohuwa ya fara tattara mata su. "Please I help you, babu komai," ya ce da tsohuwa. "No, don't worry, thank you son." Wato kar ka damu, in ji tsohuwa. Bayan ya taya ta mai da su cikin leda, sai ya ɗauko mayafin Sandra ya ɗore mata kayan baki ɗaya, sannan ya cicciɓa ya ce su je. Tsohuwa ta ce da shi ba sai ya ɗauki kayanta ba, gogon naku ya dage, da ta ga babu dama sai ta miƙa mishi. Suna takawa, "Where you go?" Ya tambaye ta, ta ce, "Bus station to Washington." Can ya tuna da abin da yake nema, shi ne ce da tsohuwa, "You know Sandra daga Baltimore?" Tsohuwa ta girgiza kai ta ce, "A lot of Sandra in Baltimore, my son." Wato ɗana, akwai Sandra da yawa a garin nan Baltimore. Da suka isa tashar motar bus sai ya ajiye kaya ya fara bankwana. Matar ta ce, "How about your scarf?" Wato mayafin shi fa. Sai ya ce, "Babu komai, you keep." Matar ta yi wani ƙaton murmushi ta ce, "Thank you. I hope you become the king of Africa." Wato ta gode mishi, tana mishi fatan alheri kuma tana fata zai zama sarkin Afirka. Sai ya buɗe baki ya yi murmushi. Ɗan ƙasa ya ci gaba da yawo a cikin birnin Baltimore yana dube-dube, shi ma ana kallon shi. Sai ji ƙarar wata mota ta taho a baya, ya tsaya ya juya ya zura wa titi idanu. Baƙar mota da gudu ta tunkari inda yake, shi kenan ta faru ta ƙare, ya ce a ran shi. Jikin ya bashi shi aka biyo kamawa. Mota tana zuwa kusa da shi ta ci wani mugun birki ta tsaya cak. Kamar yayi wa kansa baki. Ƙofar gaba da baya duk suka buɗe. Mutane guda biyu fari da baƙi sanye da kayan suit da baƙaƙen gilasai suka fito da sauri suka damƙi ɗan ƙasa suka jefa a cikin mota. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ɗaya daga cikin su ya turanci a jikin wata na'urar sadawa ya ce, "Yes, we got him." Wato mun kama shi. Mota ta ci taya, hayaƙi ya tashi, sannan a fusace ta yi kwana ta nufi inda ta fito da gudu kamar za ta bar gari. Ya buɗe idanu sai gashi a cikin wani baƙin ɗaki babu fitila. Wajen cike yake da ƙura, komai ya tsufa. Da ƙyar yake motsawa, an saka wa hannayensa ankwa an ɗaure, bakinsa ma akwai tsumma a ɗaure, fuskar shi a haɗe babu annuri. Can sai ya miƙe ya zauna da kwanciyar da ya yi, duk ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya ji wani tako mai ƙara na nufo inda yake. To dama ko motsin kirki baya yi, sai ya ji ƙarar wata ƙatuwar ƙofar ƙarfe an buɗe ta. Ya zuba idanu domin gani ko menene ke faruwa da shi, jinin jikin shi sai gudu yake. Can bayan nan ya shiru sai aka buɗe ƙofa haske ya shigo ɗakin. Can sai aka buga ɗan ƙasa akan wata kujera. Ga fitila mai haske a kusa da fuskar shi, ta ƙyallare masa idanu. Yana numfashi da ƙyar, duk yayi gumi baya iya ganin komai a gabansa.
Ɗakin dama baƙi ƙirin ne, ga wari yana yi. Akwai wani ƙaton mutum a bayan shi yana tsaye. Ɗan ƙasa yana saurare ana magana a waje. What do we know about him? Wato, me muka sani game da shi? Wani mutum mai ƙatuwar murna ya tambaya. Sai aka amsa masa, "Not much. A foreigner walked into Social Security Administration asking for his money." Fassara, wato ba mu san komai akan shi ba, baƙo ne daga wata ƙasa, ya je ofishin Social Security wai a bashi kuɗaɗensa. From where? Wato daga ina? Ƙaton murya ta tambaya. Nigeria. Security was observing him at the administration, but he escaped unnoticed. Later, he was found in Baltimore inside ships and submarines with no ID or passport. Also, we received some complaints about him from a young fella earlier about some kind of abduction and radicalization. He's also got some bruises on him and a few dollars and a ridiculous letter. He seems to be a little mysterious. Murya ta amsa tana cewa, ɗan Najeriya ne, ana cikin bincikensa a ofishin Social Security ya tsere. Can aka gano shi a Baltimore a cikin jiragen ruwa na yaƙi, kuma baya ɗauke da wani katin shaida ko fasfo. Sannan ma mun samu wasu ƙorafe-ƙorafe akan cewa watakila yana da hannu a satar wata yarinya, sannan ya canza mata aƙida haka, ko dai akwai ma kamar ta'addanci a tare da shi. Akwai 'yan kumburi da ciwo a jikinsa, sai 'yan daloli a aljihunsa da wata wasiƙa mara kan gado. Akwai alamomin tambaya dai da yawa tare da shi. Babbar muryar ta ce, "Can I see him?" Wato, shin zan iya ganin shi? Ɗan ƙasa yana zaune zaman jiran me zai faru, sai ya ji an buɗe ƙofa amma baya iya ganin komai saboda hasken fitila da ke kusa da shi. Kuma baya so ya wani motsi sosai saboda ƙaton mutumin da ke bayan shi. Ga shi ruwa yake so ya sha, amma bakinsa a ɗaure, da ƙyar yake numfashi. Wannan mai takalmi ya tunkaro shi, zuciyar ɗan ƙasa ta fara bugawa. Mutumin ya zauna a tsakanin ɗan ƙasa da wani ɗan ƙaramin teburi. Ƙaton da ke bayan ɗan ƙasa ya ja fitila sama, idanun ɗan ƙasa suka ɗansa masa ida, sannan ya kwance ɗaurin tsumman da ke bakin shi. Aka zauna a gaban ɗan ƙasa, ya ajiye kofin shayi a gefe da jakar takardu, ya cire baƙin gilashi daga idanunsa. Baƙin fata ne, sai ya ce, "Hello, I'm FBI Special Agent Ali Nuhu. Who are you?" Mutumin ya gaya wa ɗan ƙasa ya ce, "Barka, ni jami'in bincike ne na musamman a nan hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka. Sunana Ali Nuhu, kai wane ne?" Fuskar ɗan ƙasa ta cika da mamaki. Ali Nuhu? Yaushe ka bar wasannin kwaikwayo ka dawo Amurka? Idanun ɗan ƙasa suka fito, muryar shi kamar ba wanda yake cikin matsala ba. Ali Nuhu dai tauraron wasannin Hausa ne a arewacin Najeriya. Sai haɗe rai ya gyara gashinsa da kayan suit ya ce, "Speak English, my friend, I can't understand you." Wato kai mun turanci, ba na gane abin da kake faɗa. Fuskar ɗan ƙasa cike da annuri ya fashe da dariya. Amma gaskiya ka burge ni, ya aka ka samu wannan aikin? Ni duk tunanina ai kana Najeriya, yaushe za a sako Zinariyar Rayuwa na biyu? Ɗan ƙasa ya saki jiki, fuskar shi kamar wanda ya haɗu da sabuwar amarya. Ali Nuhu ya sha kunu, fuskar shi a ɗaure. Speak English, I can't understand African. Now, who are you? I'm asking you. Ya fara fuci, duk ran shi ya fara ɓaci, haƙurin shi ya fara ƙarewa. Ɗan ƙasa ya mayar da abinsa wasa. Dan Allah ka daina haka mana. Wace ma za a yi fita daga wannan wajen? Wallahi na gaji, yunwa nake ji. Ɗan ƙasa ya fara roƙo. Ali Nuhu ya fusata, ya jawo kanshi ya buga a kan benci, sannan ya tunkuɗa shi baya, kuma ya sa kafa ya fatali da kujerar da ɗan ƙasa yake kai a zaune. Ɗan ƙasa ya sha ƙasa. Ali Nuhu, lafiya? Wai me ke faruwa ne? Ali Nuhu ya miƙe tsaye. Ya ɗago ɗan ƙasa ya mai da shi kan kujerar, sannan ya koma kan tashi kujerar ya zauna. Who are you? Ali Nuhu ya ƙara maimaitawa. Idanun shi akan ɗan ƙasa ko kyaftawa baya yi. My name Kamilu Usman Shazali, aka ɗan ƙasa from Nigeria. Ali Nuhu ya girgiza kai. Good. What are you doing here? Wato da kyau. Me kake yi a nan ƙasar? Me, I doing come America comot my social security money saboda gidan kajin gwaggo dariya suka yi min. I have no any money, go back, duk na shiga matsala wallahi. Idanun Ali Nuhu suna kan ɗan ƙasa kamar wanda bai yarda da abin da yake gaya mashi ba. Sai ya buɗe jakar shi ta takardu ya fara ɗebo hotuna ɗaya bayan ɗaya yana nuna wa ɗan ƙasa. Seen this one before? Wato ka taɓa haɗuwa da wannan? An ji Ali Nuhu. Ɗan ƙasa ya girgiza kai. Ɗan ƙasa ya duba ya ga hoton wani mutum ne wanda bai taɓa ganin shi ba, baƙi ya yi kaca-kaca. Ɗan ƙasa ya girgiza kai ya ce no. Hotuna iri-iri na maza da mata, wasu masu ƙarancin shekaru, wasu tsofaffi.
Wasu sanye da hijabai, wasu kuma ƙananan kaya ne irin na Turawa a jikinsu. Wasu baƙaƙen fata, wasu Turawa, wasu kuma Larabawa ne. Shi dai gogon naku ya ringa ƙura musu idanu yana ba da amsa. A cikin hotuna bakwai, ko ɗaya bai sani ba sai na ƙarshe. "Sandra!" Ɗan ƙasa ya faɗa da ƙarfi. "Where is she?" Ali Nuhu ya tambaya, tana ina? "Wallahi ni ma ha I look for Sandra, kuɗi na and bag and passport duk suna wajenta, I swear, tana ina?" Ali Nuhu ya ce, "Ba mu san." Sai maza ya sauri ya canza turanci ya koma, "We don't know." Sai duk suka yi shiru. Ali Nuhu ya ɗauko wata na'urar sadarwa ya turanci. "Do we have any background check on this guy?" Wato, komai wani bincike akan tarihin wannan mutum? Ya saurara aka ba shi amsa, sai ƙarin wata tambaya. "Any crime history?" Wato ko akwai wani tarihin samun shi da wani laifi a baya? Ɗan ƙasa yana ji Ali Nuhu ya ce crime sai canza fuska ya buɗe baki. "Criminal? A Allah ya sauke, ni babu ruwa na fa." Ali Nuhu ya yi shiru bai kula da ɗan ƙasa ba. Da aka gama yi masa bayani ta na'ura sai ya tsaki ya girgiza kai. Ya mayar da hotuna cikin jaka sannan ya zuge ta, ya ɗauki kofin shayinsa ya miƙe ya nufi ƙofa ya ce, "Let him go," wato ku sake shi.
Idan ka ga gemun ɗan uwanka na ci da wuta, in maza siyo reza kai wa kanka aski. Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan labari na yau, sai ku biyo mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin ɗan ƙasa a Turai. Yanzu a madadin mataimakina Malam Anas Saminu Ja'in da editan wannan labari Nasir Adamu El-Hikaya, ni Bello Galadanci da na rubuta nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya da walwala.
‘Yan uwa, ga shawara gare ku, mu bar zuwa Turai sai akwai dalili. In karatu aiki cikin misali, an ɗauke ka akwai tanadin muhalli. In ba wannan musance kulli, mu zauna a ƙasar mu haka yafi. Ko?
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa a ya hau mazurai.
Sakaranka raƙumanka ne fa, guntun gatarinka arzikinka ne fa.